أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau cikin yardar Allah da ikonsa za mu ci gaba da maudu'inmu na tabbatar ma Kiristoci abokan zamanmu cewa lalle Yesu Almasihu, waton Jesus Christ, Annabi Isa alaihi salam, ba Allah bane kamar yadda suke riyawa. Bible ya tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba Allah bane, Alkur'ani ya tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba Allah bane, kuma hankali ya tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba Allah bane. Za mu ci gaba da kawo muku hujjoji kamar yadda muka kawo muku hujjoji tun daga darussa ɗanmu ɗaya zuwa har darasi 12. Kamar yadda kuka sani, muna cikin mu'izojin da Yesu Almasihu ya aikata a lokacinsa, waɗanda Kiristoci ke amfani da su suna tabbatar da cewa Yesu Almasihu Allah ne. Mu ko mun kawo waɗannan mu'ujizoji a cikin Alkur'ani, mun kawo su a cikin Bible, kuma mun kawo maganganun da Yesu Almasihu ya yi cewa waɗannan mu'izoji yana yin su ne da yardar Allah da ikon Allah, ba dubararsa ba ce, ba ƙarfinsa ba ne, ba kuma ikonsa ba ne. Mun kawo hujjoji a cikin Bible, mun kawo hujjoji a cikin Alkur'ani, mun kawo hujjoji a cikin hankali. Saboda haka muna magana da masu hankali ne daga cikin Kiristoci, muna magana da masu hankali, ku saurare mu, kuma ku bi mu duk abin da mun ka kawo a cikin Bible ɗinku, sai ku buɗe ku diba. So alhamdulillah, alhamdulillah, as we earlier discussed on our topic entitled "The Bible Says Jesus Christ is Not God." We talk about the oneness of the Almighty Allah, that means the oneness of the Almighty God in the light of the Bible and the glorious Quran. We also talk about the fact that Jesus is a prophet, a messenger, and a servant of the Almighty God. We gave our evidences from the Bible and the Quran and common senses. And we discussed about the miracles performed by Jesus, the son of Mary. And we were able to show that Jesus was not the only person that performed such miracles, and that he did the miracles by the power and the authority and the permission of the Almighty God that sent him. It was not his own personal power. And we also discussed about the miracles performed by other prophets that came before Jesus from the Quran as well as the Bible. And we were able to prove that there were some other prophets that came before Jesus that performed more supernatural wonders and miracles than even Jesus Christ. And we ask a question that if the miracles performed by Jesus qualify him by God to be God, then other prophets that existed before him that performed similar and greater miracles than Jesus will have been gods before the coming of Jesus alayhi salam. Mun tabbatar da cewa akwai annabawa Allah da dama waɗanda suka yi mu'izoji irin na Annabi Isa alaihi salam, kuma har ma wasu sun yi mu'izojin da sun kafi ƙarfi akan na Annabi Isa. Mun kawo hujjoji daga cikin Bible, mun kawo daga cikin Alkur'ani. Yanzu za mu ci gaba akan mu'izojin annabawa Allah daga cikin Alkur'ani da Bible kamar yadda muka kawo su jiya da kuma hujjoji. Now, the Christians are boasting about the fact that Jesus ascended to heaven. Kiristoci suna yi muna yanga, suna kuri cewa Yesu ya tafi sama. Now the question is, tambaya a nan shine, was Jesus the only one that has ever ascended to heaven? Or did he ascend to heaven by himself? Shin da kai ne ya tafi sama ko ɗauka ta an kai? He was taken to heaven by who? By the Almighty God. Jesus ascended to heaven. He was taken up to heaven. By who? By the Almighty God. Under the authority of the Almighty God. You read your Bible, the book of Mark, chapter 16, verse 19 to 20. Jesus was lifted up to heaven. Allah ya ɗauke shi. Just as we have in the Holy Quran, Surah An-Nisa'i, verse 158. Allah says, "Bal rafa'ahu Allahu ilayhi."
Wa kana Allahu azizan hakima. Allah raised him up to himself. And Allah is the exalted in power, the wise. Allah ya ɗauke shi sama. Ba shi da kai ne ya tafi ba. He cannot go by himself. He was lifted up by the Almighty God. You know, just as Allah says, Ya Isa inni iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. I will be the one to receive your life and also to raise you up to myself. Ya Isa, ni ne zan karɓi ranka in lokacinka yayi kuma in ɗauke ka zuwa gare ni. And the soul of other believers that died were taken up to heaven. Rayukan wasu daga cikin muminai bayan Allah da suka mutu, su ma an ɗauke rayukansu sama. And the Bible and the Quran says, the Bible da Al-Qur'ani sun tabbatar da cewa akwai wasu annabawan da suka tafi sama. Before Jesus, kahin Yesu. First, Elijah, Iliya, according to the Bible, kamar yadda Bible ya faɗi. Kiristoci ba su son karanta mu'izojin sauran annabawa, na Yesu ɗaya suka karanta suna nuna ma mutanensu don su yi deceiving ɗinsu. Mista ba ku kawo miracles na sauran annabawan? Ko Jesus ɗaya ya taɓa yin miracles? Shi ɗaya ya taɓa yin mu'ijiza? Then Elijah, Elijah in 2 King chapter 2 verses 9 to 12. A Sarakuna na biyu Sura 9 zuwa 12. The Bible says, Bible ya ce, Elijah ascended to heaven in the presence of Elisha. Iliya ya tafi sama and he did not even die, kuma bai mutu ba, in the Bible, da rai ne ya tafi. And if you are in doubt, in ko kuna shakku, tell us where the grave of Elijah was or is. Ku gaya mana inda kabarin Iliya yake, ku Kiristoci, Bible ɗinku ya ce, Iliya, waton Elijah ascended to heaven. Yana sama, ya tafi sama. Kuma Bible ma ya ce bai ko mutu ba. To kaji, ga hawan da ya wuce Jesus. Shi bai ko mutuwa bata ko ɗauke shi ba, in ji Bible ɗinku. Kamar yadda kuka ce wai mutuwa ta ɗauki Jesus ko an kashe shi criminal death, kashi na walakanci. To shi Iliyan babu ma wanda ya kashe shi, amma ya tafi sama. Bayan miracles da dama da ya yi, ya tada matattu, ya warkar da rashin lafiyoyi daban-daban, kuma hankaka ka kawo mai abinci, kamar yadda muka karanta a cikin 2 King chapter 5 verses 6 to 7, 5 to 7, kamar yadda muka karanta a Sarakuna na biyu Sura 5 aya 5 zuwa 7. Hankaka ka kawo mai abinci da yamma da daddare, kuma yana warkar da rashin lafiyoyi, sa'annan kuma ya tada matattu. Na ba ku ayoyin First King chapter 17 verses 21 to 23. Na ba ku wannan aya jiya a lecture ɗinmu na 12. Wannan shine lecture na 13. To idan Jesus zuwansa sama yasa ya zama Allah, to shi Iliya shi ko da ya tafi sama? If the ascension of Jesus to heaven qualify him to be God, what about Elijah that ascended to heaven before Jesus and he did not even die? Ko mutuwa bai yi ba. Tell us, ko ba mu ansa fa. Amma masu hankali muka magana da su daga cikinku, masu unhani da hankalinsu. Because Jesus said in the book of Matthew chapter 13 verse 13, saboda Yesu ya faɗa a cikin Matta Sura 13 aya 13, "Seeing they see not, hearing they hear not, neither do they understand." Suna da ido ba su gani, suna da kunnuwa ba su ji, kuma suna da zuciya ba su ganewa. They are spiritually blind. To muna magana da waɗanda idanunsu a buɗe, masu hankali daga cikin Kiristoci, masu tunani. Domin na gane in na ba ku aya cikin Bible har tsoron buɗe ta kuka yi. Kuna jin tsoro ku buɗe. That was Elijah, the miracles of Elijah. Then Enoch, Idris, Annabi Idris. Annabi Idris, according to the Bible, kamar yadda Bible ya ce in Genesis chapter 5 verse 24, a cikin Farawa Sura 5 aya 24. Enoch ascended to heaven and he did not see death.
Enoch, Idris ascended to heaven. He was lifted up to heaven. An ɗauke shi ya tafi sama. And he did not see death. Kuma bai ga mutuwa ba, bai mutu ba. In ji Bible. Wannan bai wuce Jesus ba. Enoch. And he even walked with God. Bible har cewa ma he was in the company of God, suna tare da Allah suna tahiya. In ji Idris, in ji Bible. Farawa Sura 5 aya 24, Genesis chapter 5 verse 24. Enoch ascended to heaven and he did not see death. And he did not even die, bai ma mutu ba, and is alive. According to you, Jesus was overpowered by death. He was overcome by death, according to you, because you said he was killed or assassinated on the cross in a wicked way. Kun ka ce an kashe shi kashe na walakanci. To shi Enoch an kashe shi ko ya mutu? To shi ko mutuwa bai yi ba, in ji Bible ɗin. And is in heaven, kuma yana can sama. He ascended, ya tashi sama. The book of Hebrew chapter 11 verse 5 also confirm what Genesis chapter 5 verse 24 said. Hibrawa Sura 5, a Sura 11 aya 5 ta tabbatar da abin da Genesis ya faɗi cewa Enoch ya tafi sama. Because of his righteousness, saboda ayyukansa na alheri bai mutu ba, and he was lifted up with body, flesh and bones, da jikinsa da tsokar namansa, da jikinsa gaba ɗaya da ƙasansa, da ransa ya tafi sama. Shi ma Allah ne? Shi ma Allah ne? Ku ba mu ansa. Then there is, according to the Quran also, in Surah Al-Maryam, واذكر في الكتاب Idris. Mention in the book Quran, Idris, the account of Enoch. إنه كان صديقا نبيا. He was a truthful man and a prophet of Allah. ورفعناه مكانا عليا. Allah said, we raised him up to a lofty position. To a high place he was taken up. Idris, the Quran also testified, ورفعناه مكانا عليا. What about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Of all the prophets of Allah, duk cikin dukkan annabawa Allah gaba ɗaya, right from Adam to Jesus, tun daga annabi Adam har zuwa Jesus, annabi Isa alaihi salam. It was only the holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah shi kadai ne that ascended to heaven. He was taken to heaven, ya tafi sama, and came back at the same time simultaneously, kuma ya dawo duniya. Annabi Isa har yanzu bai taho ba, bai dawo ba, amma an ce zai dawo. Hadisi ya yi magana, kuma Bible ɗinku ya yi magana zai dawo. To shi manzon Allah tun lokacin sa ya tahi ya dawo, and he saw a lot of mysteries and miracles and signs and wonders of God. Ya ga abubuwa na ban al'ajabi da ayoyi na Ubangiji. And he received a lot of blessings and gifts from the Almighty Allah. Allah ya sa masa albarka, ya ga abubuwa na ban al'ajabi, wanda lokaci ba zai bari mu yi muku bayanansu ba. And apart from the ascension of Prophet Muhammad to heaven, bayan tahiyar manzon Allah zuwa sama, Prophet Muhammad made the night journey from the city of Mecca at the Kaaba to Jerusalem. Look at the distance between Mecca and Jerusalem. Thousands of miles away. And he made the night journey in a mysterious way on top of a sexless animal that was brought from heaven. Sexless animal called Al-Burak, akan wata buraka, dabba, wadda ba namiji ba ba mace ba, that was brought from heaven. Jibril, by Angel Gabriel, an ka kawo manzon Allah. And he embarked on it. Al-Burak is a kind of mysterious animal that was brought from heaven that you cannot find even in this world. God has specially created it for Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Read the tafsir of Surah Al-Isra'ila, chapter 17, verses 1 to 2. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Blessed be Allah that traveled with his servant by night, by sending his angel to take Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam for the night journey on top of this senseless animal called Al-Buraq, from the farthest mosque in Mecca to Jerusalem, meaning the Temple of Solomon. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, so that we will show him some of our wonders and signs. And there, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, we are told that he led the prayer in the spiritual sense of the word before all the prophets in the Temple of Solomon in Jerusalem. And from there, from Jerusalem, he was taken direct to heaven. And go and read the commentary of Surah Al-Najmi, chapter 53 of the Holy Quran also, and chapter 17. Ku je ku karanta, manzon Allah ya tafi sama, kuma daga Makka, Ka'aba, ya tafi Baitul Maqdis akan wata dabba da ake ce ma Buraka. Ya zo ya jagoranci annabawan Allah sallah. Daga nan sai ya wuce sama. Ku karanta tafsir na Suratul Najmi. And of all the prophets, dukkan annabawan Allah, Prophet Muhammad was the only one that went to heaven and come back at the same time. Annabi shi ɗaya taɓa zuwa sama ya dawo. Don cikin annabawan Allah ya dawo duniya. Yana da rai ya dawo, ya tafi ya dawo. Yes, we are told that Jesus is coming back, but yet he has not yet come. Amma annabi tuni ya tafi ya dawo sama. Was this miracle not greater than the miracles of Jesus, than the miracle of Enoch, than the miracle of Elijah? Wannan bata wuce miracle na Iliya da Idris da kuma Jesus ba? Duk da su sun tafi sama har yanzu ba su dawo ba. Amma ga manzon Allah lokaci ne, zamani ne ya tafi ya dawo. To akan haka sai mu ce annabi Allah ne? Wa iyazu billah. We cannot say that. Ba za mu faɗi haka ba. We cannot call Prophet Muhammad God because he ascended to heaven and come back. Then another miracles. The miracle of Moses. Mu'jiza Annabi Musa alayhi salam is mentioned in Surah Al-Qasas. You know, and Surah Al-Naml, chapter 28 and chapter 27, and Surah Al-Taha and chapter 20. Cikin Surah Al-Taha, Surah Al-Naml da Surah Al-Qasas. Moses, the story of Moses. Pharaoh had a dream. Fir'auna ya yi maholki. And he saw a fire coming from the direction of Jerusalem to consume him and his kingdom. Sai ya ga wata wuta ta taso daga Baitul Maqdis ta canye shi da shi da mulki ne. And he woke up in a flabbergasted way, in a state of confusion and dilemma. Sai ya tashi a ruɗe, a firgice. And he gathered all the astrologers and dream interpreters. Sai ya tara masu fassarar maholki to interpret this dream for him. Su fassara mai wannan maholkin. And a professional dream interpreter told him, wani mai ilimin fassarar maholki ya faɗa mai, the meaning of this dream, the coming of a fire from the way of Jerusalem to consume you in Egypt and your kingdom, is that fassarar maholkin wutar da ka gani ta taso daga Baitul Maqdis ta taho ta canye ka shine za a haihi wani ɗa daga cikin Bani Isra'ila. A child will be born from among the children of Israel that will cause the end of your kingdom. Wanda shi wannan ɗan shi zai kawo ƙarshen mulkinka. And right from there, daga nan, he gave an order, sai ya ba da order that every born child by an Israeli woman, duk ɗan da wata mata ta haifa ‘'yar Isra'ila, shall be slaughtered. A yanke shi. And they continue to do that.
Suka ci gaba da yanke jarirai Bani Isra'ila don ɗai in order to destroy and frustrate that dream, don ya lalatar da wannan maholkin. And Moses was born at that time. A cikin wannan yanayi an kai Annabi Musa. To shorten the story, in takaita muku. You know, when Moses was born, his mother started fearing that her son would be slaughtered. Uwa ta sai ta fara jin tsoron za a yanke mata ɗa. And God ordered her in her dream, sai Allah ya umarce ta cikin maholkinta, that she should take the child and cast it into the box and take the box and put it into the river. And let her leave the child at the mercy of God. Ta ɗauki wannan ɗa ta sa cikin akwati, ta ɗauki akwatin ta sa cikin gulbi, teku. Allah shi zai kula da shi. أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. You know, she was asked to take the child and put it into the box and take the box and put it into the water, you know, and that the enemy of the child and the enemy of God will pick him. And do you know what? God commanded that particular sea. Bayan ta ɗauki jaririn kamar bisa ga umarnin Allah ta sa cikin akwati, ta ɗauki akwati ta aza bisa ruwa. Allah ya ce ni zan kula da shi. God ordered the water. Allah sai ya yi wa ruwan umarni, gulbin, to take the box into the palace of Fir'aun. Ya ɗauki wannan akwatin ya kai fadar Fir'auna wanda ka biɗa ta ya kashe. Mu gani ya kashe shi. Take the box. And God commanded the fishes, the crocodiles, the hippopotamus, and other animals in the water. Allah ya ba da umarni ga dorinar da a cikin ruwa, da kadan da a cikin ruwa, da kifayen da a cikin ruwa, da sauran dabbobin da a cikin ruwa, kar su taɓa akwatin nan. And safely, the box was taken to the palace of Pharaoh, the child in the box, akwatin sai ga fadar Fir'auna. And he was picked up by the family of Pharaoh. Kuma sun kaga akwatin. And they saw the child in the house of Pharaoh. In a nutshell, ruwa suka kai ɗan fadar Fir'auna, aka ɗauke wannan akwatin aka hidda Annabi Musa. Sai Allah ya sa soyayya, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Mun ka sanya soyayya, in ji Allah. Mun ka jefa garment of love. We cast the garment of love to you so that you will be loved by the wife of Pharaoh. And that was what happened. Moses was brought up in the house of Pharaoh for 30 years. He ate, he drank, he wore clothes in the palace of Pharaoh. He became what? An adopted prince in the house of Pharaoh. And he lived for 30 years. And he was the very person that Pharaoh was looking to kill. And that was the reason why he was slaughtering so many children. Kuma shi na wanda Fir'auna ka biɗa ya kashe, amma gashi Allah ya kawo shi cikin fadar Fir'auna ya ci abinci nai. I don't want to prolong the story because of time. And that was a supernatural, unprecedented miracle of Moses when he was a child. Ashe Annabi Musa tun yana jariri ya fara mu'ujiza. That was a miracle, wannan mu'ujiza ce, which Moses did when he was a child by the power of God. Sai mu ce Annabi Musa Allah ne? And Moses raised the dead. Annabi Musa ya tada matacce. Na faɗa muku, na kawo Suratul Baqara wurare da dama. Ya tada matacce. Wanda abin nan me ake kira, wanda aka kashe. Yasa an ka yanke nagge, an ka ɗauki part na nagge an ka buge shi, ya tashi ya faɗi wanda ya kashe shi. And he performed a lot of miracles. The miracle of snake. Sanda tai, the stick of Moses become snake, and if he took it, it will become stick again. Sanda tai in ya aje ta koma macijiya, Kuma in ya ɗauka ta koma sanda, na ba ku ayoyin da hujjojin, Bible ma ya kawo wannan kisan. Kuma na ba da reference, ku nemi cassette na 12, wannan na 13 ne. And the miracles of locusts, mu'jiza ta fari, lice, ƙeya, blood, jini, and separation of the oceans, da kuma rarrabuwar teku da ya buge ta da sanda tai. When he struck it, the ocean with his staff, it separated and paved the way for them to pass. And Pharaoh was destroyed. Cikin ruwan aka kashe Fir'aun, amma Annabi Musa ya tsira da jama'a ta believers. Moses performed a lot of miracles. Even those miracles of Moses were even greater than that of Jesus, both in numbers and in supernatural power. Mu'izojin Annabi Musa sun ma wuce na Jesus. Ko a cikin Bible. Ko a cikin Bible. And even according to the Bible, Moses returned at the transfigurations, which the Bible discussed. Another miracles. We are told about the miracle of Shadrach, Meshach, and Abednego. Wasu mutane bayan Allah guda uku da Bible ya kawo mana kissarsu. In the book of Daniel chapter 3 verses 6 to 30. A cikin Daniel Sura 3 aya 6 zuwa 30. Bible ya faɗa mana mu'izojin waɗannan mutane guda uku bayan Allah, waɗanda lokacin Bukta Nasar, in the lifetime of Nebuchadnezzar, Bukta Nasar, they were commanded to worship idol. An ka umarce su su bauta ba gumaka. And they refused, sun ka ce su ba za su bauta ba gumki ba. And because of that, saboda haka nan, Nebuchadnezzar, shi Bukta Nasar, ordered that they should be cast into a furnace, fire, hot fire, overheated fire. Ya ce a kama su a jefa su cikin wuta. And the fire was organized, and they were taken by soldiers and cast into the fire. An kasa sojoji suka kama su, suka jefa su cikin wuta. And the fire overran and killed the soldiers. Sai wutar ta kashe sojojin da suka jefa shi. And they remain harmless in the fire. Su ko suna cikin wuta kamar suna cikin ɗakin air condition. Bible ya kawo ga kisa. Shadrach, Meshach, and Abednego a sunansu. In the lifetime of Bukhtanasar, Nebuchadnezzar. And they came out unaffected. Suka hito cikin wannan wutar babu abin da ya same su, ko gashin su bai ƙone ba. And all those soldiers were killed. Nebuchadnezzar sai ya yi mamaki, Bukhtanasar ya yi mamaki. Ya ce lalle Allah da kuka bauta ba shi ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi. You are serving the true God, and that there is no any other God except the God you serve and worship. And that was the miracle of Shadrach, Meshach, and Abednego. Wa'annan ba annabawa bane, bayan Allah ne, amma ga abin da suka yi ta ikon Allah. Yes. Therefore, the Christians, you have to think. Then we are told about Elisha. An haɗa mana game da Aliyasa'u. What happened to Elisha? Elisha was moving from Jericho to go to another town. Yana tahiya daga garin Jericho. And some children, many of them came and they started ridiculing him. Sai wasu yara suka zo suna zaginsa, suna shammata ta yi, suna mai sanko mai sanko, suna ce ma Alyasa'u, Elisha, kamar yadda Bible ya ɗauko. Suna condemning ɗinai. And Elisha looked at them, sai ya dube su, and he cursed them, sai ya la'ance su. This is mentioned in 2 Kings chapter 2, verses 23 to 24. Sarakuna na biyu Sura 23 zuwa 24. And he cursed them, sai ya la'ance su. And instantaneously, nan take, some ferocious animals, dangerous animals, sai wasu mayagun dabbobi suka hito daga cikin daji. Wata mugunyar dabba. And attacked all of them and killed 42 of them. Sun ka kashe mutanen ga waɗanda ka shan mata ta yaran ga su 42. Bible ya kawo shi. At the prayer of Elisha, addu'a ɗaya yayi, Allah ya karɓi addu'a ta la'antar su yayi. Sai ga dabbobi sun hito, wata dabba ta taho ta kashe yara 42, ta halaka su. Bible ya kawo kisan ga. Sai mu ce shi ma Allah ne? Kuma na kawo muku Al-Yasa'u, Elisha ya ta da matattu. He raised the dead. I brought the evidences from the Bible yesterday. Look for the cassette of the lecture 12, part 12 of my lecture yesterday. You know? Then let us come back to the Quran. Bari mu dawo cikin Al-Qur'ani. Solomon, according to the glorious Quran, Suratul Namli, Sura 27, aya 16 zuwa 35. We are told that Solomon was made to understand the languages and communications of the birds. Allah ya sanar da shi maganganun dabbobi, kowane iri yana iya magana da shi, kuma ya ba shi ansa. Kuma har yana da wani daga cikin ministocinsa ana ce mai Alhuda-huda, the hoopoe. He understood the languages of the bird and communicated with them, yana magana da dabbobi. And he had a special bird called Al-Huda Huda, a geologist that used to discover water in the wilderness. Wannan tsuntsun Al-Huda Huda, the hoopoe, if there is water in a place, the bird will come and locate the water and tell him. He's also a journalist, minister of information also. The bird, the hoopoe, belonging to Al-Huda Huda, it used to bring a lot of information to Solomon. And he was given power over the jinns, the invisible beings. He has engineers among them that used to dive. Even the Temple of Solomon was built by these jinns. Controlled by who? By Solomon. Suleiman, Allah ya bashi iko akan aljannu da iska. He controlled the winds, the way he manipulated it, the way and manner he wishes. Then apart from that, we have the people of Ashabul Kahfi, the people of the caves that slept for 309 years with their dogs. 309 years they were sleeping. After 309 years, God Almighty restored their life to them, their souls to them, and they woke up and found that everything had been changed in that country, including the money that they used at that time. You read that story in Surah Al-Kahfi, chapter 18 of the Holy Quran. Can you call them God? As they were not prophets, they were righteous men of God. Su ba annabawa ba ne. Then Prophet David was given the power of technology. He melted the iron the way and manner he wishes, without using any instrument, by mere use of his own hands. And he understood also the languages of the birds. Whenever even he was praising God, you see the birds will come and gather and, but you know, surrounded him by making umbrella for him. All these prophets, they perform miracles. Jonah, Annabi Yunus in Surah Al-Anbiya, chapter 21 of the Quran, he spent 3 days in the belly of the fish. Some scholars say he spent 40 days. Others say that he spent 7 days. But he was in the belly of the fish for some time. The Bible says he spent 3 days and 3 nights. Read the book of Jonah in your Bible. Ya yi kwana 3 da yini 3 a cikin cikin kihi, Annabi Yunus. Mu ma mun yarda kihi ya haɗe shi kuma ya rayu bai mutu ba. He did not die inside the belly of the fish. He was alive, alive, alive. Bai mutu ba. Do you call him God? Shi ma sai ku kira shi Allah. Wasu ka ce kwana 40, wasu ka ce kwana 7. Amma dai ya rayu bai mutu ba. Therefore, different kind of miracles were performed by the previous prophets of Allah. Prophet Salis, Annabi Salis, miracle of the camel, mu'ijizar raƙuma. His people asked him that if he was a true prophet of God, mutane ne suka ce in kai annabi Allah ne, You see that rock, kaga wancan tsibirin dutse? Ask that rock to produce a she camel with 10 months pregnancy. Dutsen ce ya haihi raƙuma mai ciki wata 10. And he prayed to the Almighty God. Ya yi addu'a ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. And a she camel with 10 months pregnancy came out, gushed out of the rock, ta hito ciki, kamar yadda suka buƙata, according to their demand. Raƙuma. And later, that camel became what? A temptation to them. Sai wannan raƙumar later ta zama musu fitina, because they had only one well in the whole city, rijiya guda a gare su. And whenever the camel come to drink water, it will drink the whole water. Sai ta shanye ruwan gaba ɗaya.